A daidai lokacin da Isra'ila da Amurka ke ƙoƙarin shirin kai wa Iran hari, Iran ta gigita su da wani sabon makami da take kerawa wanda yake ɗauke da sinadarin da yake lalata ƙwayoyin halittar ɗan adam. Rahotanni daga kafafen yada labarai na Iran sun bayyana cewa jami'an sojan Iran na aiki cikin gaggawa domin haɓaka makaman ballistic masu ɗauke da sinadarin da yake lalata ƙwayoyin halittar ɗan adam, wanda masana ke ganin cewa idan har wannan zargi ya tabbata, zai zama shiri mafi tayar da hankali ga Washington, Tel Aviv da kuma sauran ƙasashen duniya. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa Iran ke hanzarta bincike da samar da makaman da suke lalata sinadarin ƙwayoyin halittar ɗan adam? Kuma waɗannan makaman suna nufin kare kai ne kawai ko kuwa suna iya zama barazana ga makwabtanta? Sannan ta yaya wannan mataki na Iran zai shafi dangantakarta da Amurka, Isra'ila da kuma ƙasashen Turai? Amma kafin mu amsa waɗannan tambayoyi, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi zazzafan gargaɗi ga Iran, inda ya ce Amurka za ta iya shiga yaƙi da Iran kai tsaye idan har Iran ta kashe ɗaya daga cikin masu zanga-zangar lumana. Sannan za ku ji yadda shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ke ƙoƙarin shirya 'yarsa domin hayewa karagar mulki bayan mutuwarsa. Wannan shine abubuwan da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A watan Yunin bara, Isra'ila ta kai hare-hare kusan guda 360 a cikin larduna 27 na Iran, a yaƙin da ya shafe kwanaki 12 ana fafatawa tsakanin Iran da Isra'ila. A lokacin, Iran ta mayar da martani da yin amfani da makaman ballistic da kuma jiragen sama marasa matuƙa, wato drones, kan Isra'ila. Wanda tun daga lokacin Iran ta bayyana cewa tana kera wasu makaman ballistic masu ƙarfi da ci gaba fiye da waɗanda ta yi amfani da su. Jami'an sojan Islamic Revolutionary Guard Corps, wato IRGC, sun kara ƙaimi wajen samar da makaman da ba iya fashewa suke yi ba. Sukan baza sinadaran da ke lalata ƙwayoyin halitta a yanki mai faɗi. Sannan wasu rahotanni sun bayyana cewa Iran na matsar da makamanta zuwa gabashin ƙasar domin rage haɗarin hare-haren Isra'ila da kuma Amurka. Wanda hakan ya sa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗi game da sake gina shirin makaman Iran, yayin da Donald Trump kuma ke nuna cewa Amurka za ta tallafa wa Isra'ilan, musamman idan za ta ƙara kai hare-hare kan shirin nukiliyar Iran. A gefe guda, shugaban Iran ya bayyana cewa suna ƙera waɗannan makaman ne domin suna cikin matsanancin yaƙi da Amurka da kuma Turai sannan da Isra'ila. Kuma Iran ta shirya tsab domin mayar da martani mai tsanani ga dukkan wani hari da ya shigo ƙasarta. Ina jaddada cewa Iran ba sai ta nemi izinin wata ƙasa ba domin kare kanta. Sannan hukumomin leƙen asiri na yamma suna ci gaba da nuna damuwa kan yadda Iran ke kera makaman da suke ɗauke da sinadarai da suke lalata ƙwayoyin halittar ɗan adam. Sannan kuma Iran tana ci gaba da haɓaka tsabtataccen uranium ɗinta wanda ya kai kaso 60 cikin 100 da zai iya haɗa makamin nukiliya. Iran ta ƙaryata waɗannan zarge-zarge, ta kuma jaddada cewa shirin nukiliyar ta na kare kai ne, sannan kuma tana bin dukkan dokokin hukumar da ke kula da nukiliya ta duniya. Yayin da tashin hankali ke karuwa a waje, matsin tattalin arziki na zama ƙalubale mai girma ga ƙasar ta Iran, wanda hakan ke haifar da matsaloli a cikin gida. Yanzu kuma bari mu duba gargaɗin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wa Iran, inda a yau a saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ya ce idan Iran ta harbe ko ta kashe ɗaya daga cikin masu zanga-zangar lumana kamar yadda ta saba yi, Amurka za ta shiga yaƙi da Iran kai tsaye. Sai dai bai bayyana irin matakan da Washington za ta ɗauka ba idan hakan ya faru. Jim kaɗan bayan wannan rubutun nashi, Iran ta mai da martani, inda Ali Larijani, babban mai bada shawara ga jagoran Iran Ayatollah Khamenei, ya gargaɗi Trump da ya hattara da tsoma baki kan abin da ya shafi Iran. Sannan ya ce ya kamata Trump ya san cewa tsoma bakin Amurka a cikin waɗannan lamuran na cikin gida zai jawo rushewar tsaro a yankin baki ɗaya ne tare da lalata dukkanin muradun Amurka. Wannan barazana na zuwa ne a daidai lokacin da Iran ke fuskantar zanga-zangar jama'a da ta shafe kusan mako guda sakamakon taɓarɓarewar arziki da kuma faɗuwar darajar kuɗin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa akalla mutum shida sun mutu a ranar Alhamis yayin zanga-zangar a sassa daban-daban na ƙasar. A birnin Lordegan da ke kudu maso yammacin Iran, mutum biyu sun mutu bayan rikici tsakanin masu zanga-zanga da kuma jami'an tsaro. Haka kuma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Hengaw ta bayyana cewa mutum biyun sun mutu ne sakamakon zanga-zanga, inda ta ambaci sunayensu a matsayin Ahmad Jalil da kuma Sajjad Balamanish. Haka kuma rahotanni daga kafar yada labarai ta Fars sun ce an kashe mutum uku a Azna, Da wani mutum guda ɗaya a Kuhdasht. Sai dai ba a fayyace ko masu zanga-zangar ne ko kuma jami'an tsaro ba ne. Bidiyoyi da aka wallafa a kafafen sada zumunta sun nuna motoci na ƙonewa da arangama tsakanin masu zanga-zanga da kuma jami'an tsaro. Zanga-zangar ta fara ne tun ranar Lahadi a Tehran, inda 'yan kasuwa suka fara ƙorafi kan sake faɗuwar darajar kuɗin riyal. Daga baya ɗaliban jami'a suka shiga zanga-zangar, sannan ta bazu zuwa wasu biranen ƙasar, inda ake yin adawa da shugabannin mulkin addini na Iran. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce a shirye yake ya saurari ƙorafin masu zanga-zangar, sai dai babban mai gabatar da ƙara Muhammad Mubahidi Azad ya yi gargaɗi cewa duk wani yunƙurin tayar da tarzoma zai fuskanci martani mai tsanani daga gwamnati. A yanzu tambaya ita ce, yayin da barazanar Trump ke ƙara tayar da hankali, shin Iran za ta iya shawo kan wannan rikici ba tare da fuskantar wata sabuwar matsala daga waje ba? Yanzu kuma bari mu duba batun 'yar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Idanun duniya sun karkata zuwa Koriya ta Arewa bayan wasu alamomi da ke nuna cewa Kim Jong-un ya fara shimfiɗa hanyar miƙa shugabanci ga 'yarsa bayan mutuwarsa. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda ake ganin Kim Jong-un yana share mata fagen da kansa. Shugaban Koriya ta Arewa yana yawan kai ziyara wurare masu muhimmanci a ƙasar, musamman wurin da ke ɗauke da kabarin tsoffin shugabannin ƙasar. Amma sai dai a wannan karo, a bayansa akwai wata yarinya sanye da baƙaƙen kaya, wanda ake ce mata Kim Ju Ae, 'yar shugaban ƙasar wato Kim Jong-un. Wannan shine karo na farko da Ju Ae ta kai ziyara makabartar girmamawa ta ƙasar a Pyongyang, inda aka binne kakanta Jong Il da kuma ƙaninta Kim Il Sung. Wannan ziyara na nuna girmamawa ga jinin mulki na iyalan Kim, kuma ana kallonta a matsayin saƙo mai ƙarfi na siyasa. Ju Ae ta bayyana a bainar jama'a sau da dama cikin makonnin baya-bayan nan. Ta halarci bikin sabuwar shekara tare da iyayenta a Pyongyang. Ta raka mahaifinta wuraren buɗe otal-otal a wani muhimmin wuraren yawon buɗe ido. Iyalan Kim sun shafe shekaru da dama suna shimfiɗa mulki da iko a Koriya ta Arewa. An gina 'yan ƙasar akan al'adar bautar shugabanninsu wanda ke rinjayar rayuwarsu ta yau da kullum. Kim Jong-un shine shugaba na uku a ƙasar bayan mahaifinsa Kim Jong-il da kuma kakansa Kim Il-sung. Abin da ya sa Koriya ta Arewa ta zama ƙasa guda ɗaya a duniya da ke mulkin mallaka wanda ke gadar mulki ta hanyar gado. A cikin shekaru 3 da suka gabata, Kim Jong-un ya ƙara fito da 'yarsa Ju Ae a manyan taruka, lamarin da ke ƙara nuna yiwuwar ita ce magajiyar mulki. Masana harkokin siyasa sun ce Ju Ae na iya samun muƙami mai girma nan ba da jimawa ba, kamar babbar sakatare ta kwamitin tsakiya, wanda shine matsayi na biyu mafi girma a tsarin mulkin ƙasar. Ju Ae ta fara fitowa a idon duniya tun shekarar 2022, lokacin da ta raka mahaifinta wajen harba makamin Intercontinental Ballistic Missile. Tun daga wancan lokacin kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka fara kiranta da ƙaunatacciyar yarinya da kuma babbar jagora, lakabin da kawai shugabannin ƙasar da magadansu ake gayawa. Bayan waɗannan fitowar tata, tambayoyi na ƙaruwa: shin ko Koriya ta Arewa na shirin sauya shugabanci ne? Ko Kim Jong-un na sake gina sabon babi ne na mulkin gado ne a ƙasar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.